أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan rana na Laraba. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da wani abu ya taso na shubuha tsakanin al'umman musulmi, ko wani abu da ya rikita wa mutane ƙwaƙwalwa ko ake so a rikita su, gwargwadon fahimta na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na jarrabawa, na abin da ya sanar da mu ɗan kaɗan, da kaulin manzon Allah, ballighu anni walau aya, ka isar mun koda da aya ɗaya tak, mukan wayar wa junan mu kai. A wasu lokuta mu ba da dama na mutum ya yi tambaya, mu buɗe waya domin yin tambaya ko inkari, amma a bisa hujja, saboda wannan addinin addinin hujja ne. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ana kira ne a bisa hujja. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abin da zan tattauna a kansa takaitacce ne, saboda maganganu da suke yawo akan cewa ƙungiyar Dutsen Tanshi. Mun yi bayani, mun ƙara bayani, muka ce idan Dutsen Tanshi ƙungiya ne, Allah ya la'ane ta, Allah kuma ya tsine mata. Dalili shine ba yadda za a yi a ce kana cikin abu kuma ka tsine wa abun, amma mu mun tsine mata, mun la'ane ta. Dutsen Tanshi ba ƙungiya ba ce. To amma bari ilimi ya fayyace mana al'amarin. ‘Yan ƙungiya a yayin da suka zamo ‘yan ƙungiya da ƙungiyanci, to komi so suke yi su ɗauko shi domin ya ba su kariya. Na ji maganganu da wasu wanda muna martaba su a babin ilimi suka ɗauko suke ta magana kan cewa dukkanin wasu ayoyi da suke magana akan fariq ko alfirqa ko jama'a kusan a cikin Alkur'ani mai girma da isharan da suka yi yana nuni ne akan cewa ƙungiya ce. Suka ma ce musuluncin kanshi shi ma kusan ƙungiya ne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Maɗaukakin sarki yayi ishara da yake ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, tawagan wa'anda Allah Maɗaukakin sarki, tawagan shiryayyu da tawagan wa'anda suke batattu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To wannan shi ma wai ƙungiya ake nufi. Allah ya sawake. Ta yaya tawaga na mutane, dan Allah ya ba da misali a kansu, suka zamo ƙungiya? In dai haka ne kenan, ashe dukkanin wasu tawagan mutane waɗanda aka misalta su cikin magana da za a ce tawaga ne su, su ma ƙungiya ne kenan. Su ma ƙungiya ne kenan. Bari mu fara da Alkur'ani mai girma a fahimtar ku. Kenan dukkanin lokacin da manzon, lokacin da Allah subhanahu wataala ya magana akan tawagan wasu ko ma'abuta kaza, su ma sun zama ƴan ƙungiya? Me dalili akan haka? Yanzu Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya yi bayani akan Ahlul Bait, ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Kenan a mizani na 'yan ƙungiya da ƙungiyanci, faɗin Allahu subhanahu wata'ala Ahlul Baiti tawaga ne na wasu mutane, su ma 'yan ƙungiya ne Ahlul Baiti, saboda sun zamo tawaga na mutane, su ma sun koma 'yan ƙungiya ko? Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da iyalai daga cikin mutane. Aka ce su waye su?
Su ne ahalullahi wa khasatuhu, su ne ahlul Qur'an, wa'inda suke mene, wa'inda suke karatun Alqur'ani, mahaddata Alqur'ani mai girma. Su ma 'yan ƙungiya ne a wancan lokacin a fassaran irin wa'annan malaman. Kenan duk lokacin da manzon Allah ya keɓance wasu mutane ko hadisi ya zo da labari a kansu, su ma 'yan ƙungiya ne yanzu? Su ma 'yan ƙungiya ne. To da kaulin wa? Da wani magabaci da ya taɓa yin irin wannan fassara akan cewa 'yan ƙungiya ne? Da wani magabaci? Wai da wani magabaci kuke kafa wannan dalilin? Wa ya taɓa irin wannan fassara? Za ka samu hadisai ratata wayanda suke magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara akan irin wayannan. Kaman akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 236 da uku, hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu da ke faɗa, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito hadisin, yake cewa kadima unasun min uklin aw uraina, ya ce wasu tawagan mutane sun gabato daga kabilan Ukul ko Uraina, an fahtawau madinata, suka zo suka kewaye Madina. Fa amarahumun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bi liqah, manzo Allah ya umurni wa sahabbansa da sauran mutanen gari akan su je su ba su wato ainihin a fitsari na wato ainihin raƙuma su sha, domin sun zo ba su da lafiya. Ya zama da zaman su a Madina sai suka kamu da wani rashin lafiya da suka zo, ya zama da abincin garin da ruwan bai karɓe su ba. Wa ay yashrabu min abwaliha wa albaniha, su sha daga cikin fitsarin raƙuma da kuma wato ainihin nonon su. Fantalaqu, saboda haka lokacin da manzo Allah ya musu wannan kara, suka yi zaman su da su yi, jikin su ya gyaru, suka warke. Lokacin da suka tashi suka gama zaman su, qatalu ra'i annabi sallallahu alaihi wasallam, raƙuman da aka ba su wannan nonon su da fitsari din, suka kashe wannan makiyayi din. Sannan kuma bayan haka suka kama hanya suka tafi abinsu. Sai fa ja al-khabar fi awwalin nahar, labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ba'asa fi atharihim, manzon Allah ya tura aje a bibi gurbin su. Falamma irtafa'a an-naharu, lokacin da rana ta dago an bi su, ji abihim, sai gashi an zo da su. Fa amarahum fa qata aydiyahum wa arjulahum, manzon Allah ya umarni da aje a yanke hannuwansu da kafofinsu. Wa summirat a'yunuhum, a kuma wato ainihin kwakula idansu yadda suka yi ma makiyayin nan da suka kashe. Wannan abin ya faru. Mahallu shahid da nake so shine, ban san yaya malamai na ƙungiya da kungiyanci da su fassara ba, qadima unasun min ukulin a au uraina, cewa wa'annan tawagan mutanen da suka zo wajen manzon Allah tawaga ne na Ukul da Uraina, su ma 'yan ƙungiya ne a fahimtar ku. A cikinsu ba su da shugaba, su ba su da jagora. Aka ce kadima unasun, wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawagan mutane ne masu yawa, saboda haka su ma sun zama 'yan ƙungiya kenan a tafsiri da kuma labari irin naku. Wani magabaci ya taɓa irin wannan fasara? Dukkanin wasu tawagan mutane tun daga lokacin manzon Allah wanda aka samu ana siffanta su, ana kiransu da wani, ko ana jingina su zuwa ga wani anguwa ko kabila, su ma sun zama 'yan mene, sun zama 'yan ƙungiya kenan. To wa'annan wa'anda suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai meye kungiyansu? Meye kungiyansu? Meye kungiyansu? To kwatankwacin yadda wa'annan ba 'yan ƙungiya ba ne, to haka Dutsen Tanshi ka sani ba ƙungiya bace. Dutsen Tanshi sunan anguwa ne. Malam ya zo ya tarar da anguwan tun kafin ya tafi makaranta, sunan anguwan anguwan Dutsen Tanshi. Ya dawo lokacin da ya zo ya kafa da awarsa a anguwan, a lokacin me aka masa sharri da ya ce ba zai yi ƙungiya ba, ba zai indimami da komi ba. An masa sunaye daban-daban, an masa mai salula, an ce masa mai salula.
Ya yi inkari akan wannan, saboda ba wata alaka da ta haɗa shi da irin wannan sunan, saboda shi ba ɗan ƙungiya ba ne, kuma bai yi rijista da sunan mai salula ba. An zo an masa sharri da sunan cewa masu addinin gaggawa, an kira shi da suna mai alola da fanta. Duka waɗannan sunaye an ingiza wa malam, amma rashin samun ƙungiya da bai yi rijista da ita ba officially, kuma tsarin ƙasa ya tabbata da hakan ba, wannan dalilin ya saka babu wata suna da ake kiransa da shi da ya wuce musulmi Ahlus sunna, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Saboda haka a cikin Dutsen Tanshi akwai masallatayya da yawa. Aka koma masallacin Dutsen Tanshi ana ce mata masallacin Malam Idris, bayan ya baro masallacin bakin hanya wacce take transformer. Da ana ce masallacin lokacin da yake tafsiri yake ba da sallah a wajen, ana ce mata masallacin Dutsen Tanshi na transformer. Da ya baro nan, rigima ta barke, yan ƙungiya suka kunna masa tashin hankali da bala'i da sharrance-sharrance, har aka zo aka kama shi. Bayan an sake shi, ya zo ya gina wannan masallacin. Bayan ya gina ta, aka mata suna da masallacin Dutsen Tanshi kawai. Ana koyar da ɗalibai, ɗaliban wajen sunansu ɗaliban masallacin Dutsen Tanshi. Ba wata ƙungiya, ba wani suna da ake kiransu da shi. Lokacin da masallatayya suka yawaita a cikin anguwan, sai aka koma ana jinginawa masallacin Dutsen Tanshi na Malam Idris. Haka ake faɗa a jihar Bauchi. Me ya sunan ƙungiyar? Babu ita. Waye founding ɗinta? Babu shi. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, bari na zo magana akan organization zan yi bayani akan wannan. Wallahi summa tallahi summa billahi, ni ban taba sanin ma ana kiran Dutsen Tanshi Majalis da suna foundation, wallahi sai da aka fara yawo da takardar nan. Bai kai sati ba fara yawo da takardar nan a social media, ni na ga an rubuta Dutsen Tanshi Majalis Foundation. Ni ban san ma ana kiranta da suna foundation ba, ban sani ba. Kuma ba malam ne yayi founding ɗinta da suna foundation ba, a'a, ɗaya ne daga cikin ɗalibai, sunansa Malam Tsayyabu, shi yake kuma gudanar da abun. Shin malam ne yayi founding ɗinta da suna ya mata wannan suna Dutsen Tanshi Majalisi Foundation, kamar yadda ku jagororinku ne suka je suka yi da rijistar su da komi? Idan ba mu ji tsoron Allah ba, akwai ranar titsiye, akwai yawma tubular sara'ir, ranar da Allah zai tsayar da kowa ya yi bayani ya kashin kansa. Akwai wannan ranar yana yana zuwa. To saboda haka yadda wayannan mutanen suka zo gaban manzon Allah, ake cewa qadima unasun min ukulin wa uraina, cewa wasu tawagan mutane sun zo daga wato ainihin jama'an Ukul da Uraina. Su ba ƙungiya ba ne, ba kuma wani malami da ya fassara su da suna ƙungiya. To ka kaddara haka tafiyar Dutsen Tanshi take, ba ƙungiya bace. Kawai wasu tawagan ɗalibai ne da suka yi karatu a gabansa ake kiransu da suna 'yan majalisi. Wai menene majalisi? Majalisi wajen zama yi karatu da Hausa. Dutsen Tanshi anguwa, majalisi a wajen akwai majalisin da ake karatu, ana Miftahu Talibi, ana Sahihu Muslim, ana usulul fiqh, ana qira'at, ana wane ne, ana tafsiri. Shine fa ma'anan abu. Sai aka ce dan Dutsen Tanshi majalis, an masa akwai ID card ɗinsa, akwai membership ɗinsa? A'a. Ga abin da na sani na tsaya a kansa na ilimi, in na zo bayani akan organization zan yi bayani akan wannan. Za ku ji dalilai waɗanda ka je ka duk abin da za ka yi, ka je ka yi kwanta a ranka. Amma duk wanda ya ce mana 'yan ƙungiyan Dutsen Tanshi, ba mu yafe masa ba, dan mu ba ƙungiya ba ne. Kuma za ka tsaya gaban Allah za ka yi bayani, mun barka da Allah, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗa. Za ka zo gaban Allah za ka yi bayani akan wannan, ba mu da matsala da wannan. Yawa. Amma dai ka sani mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ba ma ƙungiya, kuma mun tsine mata, kuma mun la'ane ta, mun la'ane ta. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne.
Wannan kenan. So saboda haka yanzu a fassarar malaman ƙungiya da kungiyanci, kadima unasun, wa'annan mutanen su ma 'yan ƙungiya ne. Ka ji wannan hadisin? A fahimtar malaman ƙungiya, hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da take ishara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ala Muhammad la tahillu lana sadaqatal mal. Lalle mu iyalan gidan Annabi Muhammad baya halatta mana sadaka na dukiya. To wannan ala din, ala Muhammad ɗin nan da suka haɗu, iyalan gidan Annabi Muhammad, su ma 'yan ƙungiya ne a fassara na cewa duk lokacin da aka samu wasu tawaga aka musu suna, to 'yan ƙungiya ne su, ko da su ba su ce su 'yan kungiyan ba ne su. To a fassarar wayannan malaman na ƙungiya, to ala Muhammad su ma 'yan ƙungiya ne yanzu. Idan kuma ala Muhammad ba 'yan ƙungiya ba ne, ai tawaga ne, kuma ga sunan su nan an ce ala Muhammad, su musulmai ne, amma ba su ce su 'yan ƙungiya ba ne, ko ba su kira kansu da ƙungiya ba. To dan me yasa mu da ake jingina Dutsen Tanshi Majalis ba mu ce mu 'yan ƙungiya ba ne, mun ce ba ma ƙungiya, mun ce Allah ya tsine wa kungiyan, amma kuke jingina mana? Me yasa? Me yasa? Saboda kai ku barrantar da kanku, sai kun samu akan ku mafita. Sai kun samu akan ku mafita ko? To akwai lahira, akwai lahira. Allah ya samu dace. A fassara irin na malaman ƙungiya, hadisin da Abi Zarr al-Ghifari ya rawaito wanda ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Zarr da yake ba da labari yake cewa anna nasan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qalu, wasu tawagan mutane daga cikin tawagogin sahabban Annabi Muhammad sun zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah, dhahaba ahlud dusuri bil ujuri, lalle masu kuɗi sun tafi da lada. To a fassarar malaman ƙungiya, ahlud dusuri taron masu kuɗi ne, su ma 'yan ƙungiya ne yanzu haka. To a ina manzon Allah ya ce 'yan ƙungiya ne? A ina suka kira kansu da suna 'yan ƙungiya? Su musulmai ne, amma kasantuwansu a wani bagire na suna da dukiya aka ce musu ahlud dusur. Gashi nan hadisi ingantacce, amma sai aka ce 'yan ƙungiya ne su, ake kiransu da suna 'yan ƙungiya? Sai ka ce 'yan kungiyan dusuri ko saboda baka jin tsoron Allah a matsayinka na malamin ƙungiya, saboda baka jin tsoron Allah. To ahlud dusuri a fassarar malaman izala 'yan ƙungiya da kungiyanci, su ma 'yan ƙungiya ne yanzu haka, su ma 'yan ƙungiya ne. To ku fassara ku juya maganan Annabi Muhammad dan ku kare kanku. Za ku je gaban Allah, kun san matsayin yin ƙarya wa manzon Allah, kun san matsayin yin ƙarya wa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Gashi nan hadisi a Bukhari da Muslim. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi makomansa a wuta, ya nemi wajen zamansa a wuta tun da wuri. Manzo Allah ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyalij an-nar, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyalij an-nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangar ya shiga wuta, ya tafi wuta. Amma saboda kungiyanci da son zuciya, kaji abin da ake karewa. To ahlud dusuri, yan uwa, a wajen malaman ƙungiya da kungiyanci, su ma menene? Su ma yan ƙungiya ne yanzu. Saboda haka sai suke faɗa wa manzon Allah, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli a'malihim, suna yin wa bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da mafi kyawun dukiyarsu. Kada sai manzon Allah ya ce, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? Ashe Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Inna bi kulli tasbiyatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahdidatin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa. Umarni da kyakkyawan aiki da Dutsen Tanshi take sadaka ne, amma mu ba 'yan ƙungiya ba ne. Wa nahyun an munkarin sadaqa, hani da mummunan aiki da muke yi sadaka ne, amma ba kira kanmu da suna 'yan ƙungiya ba. In ka ce mana 'yan ƙungiya ba mu yafe maka ba, kuma za mu tsaya gaban Allah mu da kai. Wallahi za mu tsaya gaban Allah mu da kai. Mun yi gargaɗi, mun gaya muku. Yawa, Allah ya faɗa bi isa lismul fusuqu ba'da iman. Mun ce muku mu ba 'yan ƙungiya ba ne. Yawa, Dutsen Tanshi ba ƙungiya ba ne. Malamin mu har Allah ya karɓi rayuwarsa bai taɓa kiran kansa da suna kungiyan Dutsen Tanshi ba. Bai taɓa buɗe baki ya ce Dutsen Tanshi Foundation ba, a bakinsa ba taɓa ji ba. Bai taɓa buɗe baki ya ce Dutsen Tanshi Organization ba. Kuma.
Kuma inda ƙungiya ne, wa ya kamata ya founding ɗinta? Wa ya kamata ya organizing ɗinta? Da shi ne bai yi ba. Ku yi ƙarya wa rayayyu, ku yi ƙarya wa mamaci, ku yi sharri wa rayayyu, ku yi sharri wa mamaci. Za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Kowa zai yi bayani akan abin da ya aikata shi. Sharrin da kai kake dariya, kake wasoso, kake ƙarya a social media don ka ɓata wani. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi. Wallahi tallahi, rikoda na wuyanka, rikoda na wuyanka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah zai zo da shi. Mutane ne waɗanda suka ce maka ka daina ce musu ‘yan ƙungiya, sun hana ka, sun ce su ba sa yi, ka rantse da Allah sai ka ƙaƙaba musu dan ka ɓata su akan wani abu da kake yin sa na kuskure dan an gyara maka. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah zai fito maka da littafin ran tashin alkiyama, ce maka iqra kitabaka, karanta littafinka, karanta. Sun gaya maka su ba ‘yan ƙungiya ba ne, amma kake gaya musu karanta littafinka. Kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yau zaka ajiye wa kanka ne, yau zaka yi hisabi wa kanka. Wallahi tallahi, Allah ba wani abu da zai bari yalla da maganganun da kake faɗa na ƴan ƙungiya, yalla da abubuwan da kake faɗa, ƴan taratsi, ƴan wane ne wane ne. Wallahi tallahi sai Allah madaukakin sarki ya kawo ka ran tashin alkiyama. Yawa, za a zo da aikinka, za ka zo kana cewa mali hadal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yalla da dan maganan da muke muna ce musu ƴan ƙungiyar Dutsen Tanshin ma, illa ahsaha, face sai da ya kiyaye shi, sai da littafin ya kiyaye. Wa wajadu ma amilu hadira. Wallahi za ku samu duk abin da kuka aikata, duk rubutun da kuka yi na zalunci, na rashin gaskiya, domin ku kare ƙarya, ku kare kungiyancinku. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wallahi Ubangijinka bai zaluntan kowa. Sai ka samu duk abin da ka yi, wallahi sai ka same shi. Saboda haka mu ba ƴan ƙungiya ba ne, mu ba ƴan ƙungiya ba ne. Dutsen Tanshi ba ƙungiya bace. Idan Dutsen Tanshi akwai ƙungiya a cikin ta, Allah ya la'ani wannan kungiyan, Allah ya tsine ma wannan kungiyan. Yawa, mun barranta da ƙungiya, ba ma yin ta, ba ma yin kungiyanci, ba ma ƙungiya, ba ma kungiyanci. Mun barranta da ita, kuma ba mu taɓa yi ba, kuma ba ta ba mu sha'awa. Yawa, ya rage naka, ka je ka duk abin da za ka yi, ka je ka yi. Yawa, amma dai ka sani akwai ranar kin dillancin kura, akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai ma tsiye, ran da ka zo ka kana wayyo, Allah ya ce maka la tad'ul yawma suburan wahida wa da'u suburan kathira. Kar ka ce wayyo ɗaya, faɗi wayyo wayyo ta yi, saboda kai azzalumi ne. Yawa, saboda kin gaskiyanka kake faɗa da gaskiya. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ya zo, a bar mutane su sarara su yi addinin musulunci. Huwa sammakumul muslimina, sunan su musulmai ne. Iyakan farigiman kenan. Kun ce kun rantse da Allah sai dai a bar mutane su yi mene? Su kira kansu da suna Izala. A bar mutane su kira kansu da suna musulmai. A daina kiran mutane da suna da wani suna wanda yake na daban. Huwa sammakumul muslimina. Saboda haka ku ji tsoron Allah. A fassara irin naku, ahlud dusuri su ma yanzu yan ƙungiya ne ko? Saboda su ma tawagan mutane ne. To za mu ji ku fassara a haka, ku je ku haɗu da Allah. Yawa, ku guji kunyan lahira. Yawa, wannan duniyan abur banza ce ita, ba komi ba ce. Allah ya sawake. Bari in ƙara hadisi guda, hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Imamu Muslim ya rawaito shi. Anas bin Abdullahi ibn Abbas yake cewa qadima wafdu Abdul Qais ala Rasulillahi sallallahu qadima wafdu Abdul Qais ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tawagan Abdul Qais, kabilan Abdul Qais sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kadima wafdu, tawaga ne na Abdul Qais. Su ma yanzu ƴan ƙungiya ne. Su ma ƴan ƙungiya ne, sun da tun yi tawaga sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kare su da al'amura na addini. Suka koma suka ci gaba da karantarwa. Saboda haka su ma ƴan ƙungiya ne ko? Allah ya sawaki. Faqala, sai manzon Allah ya ce musu marhaban bil qaumi, marhaban bil qaumi ghairu khazaya wala nadama.
Yace maraba da mutane waɗanda suka tunkaro ni, babu kaskanci babu nadama. Faqala, ya ce ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, inna bainana wa bainak almushrikina min Mudar, lalle tsakanin mu da kai akwai mushrikai na Mudar, wa inna la nasil ilayka illa fi shahril haram, ba mu da daman mu zo zuwa wajenka sai dai a watanni masu alfarma wanda ba a yaki. Fa haddisna bi jumalin min al'amri in amilna bihi dakhalna aljanna. Suka ce ya manzon Allah, ka ba mu labarin wasu abubuwa na umurni wanda in muka yi aiki da su da mu shiga aljanna, wa nad'u bihi man wara'ana, kuma za mu kira waɗanda suke bayan mu. Kada sai ya ce amurkum bi arba'in, zan muku umurni da abubuwa huɗu, in hane ku abubuwa huɗu. Daga ciki sai ce al-imanu billah, ku yi imani da Allah. Hal tadruna mal imanu billahi, shin kun san menene imani da Allah? Sai ce musu shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi Ramadan wa an tu'tu min al-maghanim al-khumus. Yace sannan ku ba da daga cikin ganiman ku, ku ba da mene? Ku ba da al-khumus. Manzon Allah ya yi bayani ma waɗannan tawagan mutane ne da suka taso suka zo wajensa. Saboda haka su ma yanzu waɗannan tawagar su ma 'yan ƙungiya ne. Allah ya ji kan malaman ƙungiya da kungiyanci, su ma wayannan 'yan ƙungiya ne ko? Tunda sun haɗu sun zo su an musu umarni sun koma sun ci gaba da yaɗawa. Kamar yadda ɗalibai za su zo su haɗu gaban Dr. Idris ya karantar da su, su juya su tafi, kowa ya tafi damuwarsa. Su ma sun zama 'yan ƙungiya. Su ma 'yan ƙungiya ne ko? A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah fa, a fa ji tsoron Allah, a dinga gudan kunyan lahira akan kunyan duniya. Ba kaskanci ba ne an gano kurakuranku ku gyara, ku zo a tafi tare, ba wani abu ba ne. Mu ba mu ce dole sai mutum ya zo ya bi Dutsen Tanshi ba. Dutsen Tanshi ba ƙungiya bace, kawai majalisi ne na karantarwa, kowa damuwarsa yake yi. Yawa, duk cikin mu babu wani mai mukami, kowa karantarwa yake yi. Lokacin da malam yake rayu, ka faɗi waye sakatare, waye organizer, waye kaza, waye accountant, waye manage, waye abin nan, su waye management din, su waye. Idan al'amari ne kawai ya taso na wani abu, ko malam aka yi karansa, ko wani abu ya faru, to akwai ɗalibai waɗanda suke tasowa. Wani lokaci shi ke yin al'amuransa ba, ko wani lokaci kuma ɗaliban sai su tashi sai su yi. In na zo yin bayani akan organization zan yi ƙarin bayani akan wannan. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah fa, yawa, a ji tsoron Allah. Saboda haka idan ƙauli na cewa dukkanin lokacin da aka ambaci wasu jama'a ana nufin ƙungiya ne, to ahlus suffa da suke masallacin manzala su ma yan ƙungiya ne? Su ma yan ƙungiya ne ko? Su ma yan ƙungiya ne. Malaman ƙungiya da kungiyanci kuma ke tambaya, shin ahlus suffa da suke masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawagan su da ake kiransu da suna ahlus suffa, su ma yan ƙungiya ne? A wai yan ƙungiya ne su ma? Idan su ba yan ƙungiya ba ne, to menene sunan su? Shin manzo Allah ya kira su da suna yan ƙungiya? Ba tawagan mutane ba ne ba? Ahalul wabar da suke tasowa daga ƙauye su zo, su ma yan ƙungiya ne ko? Kai, Allah ya sawaki, Allah ya sawaki. Saboda haka maganan ƙungiya da kungiyanci ba shi da asali a shari'ar musulunci, ba shi da asali a shari'ar musulunci. Wannan kenan. Kuma kungiyan nan shin na yiwuwa mutum ya yi ta ya ce babu maganan kungiyanci a ciki? Cikin yaranku na Izala wanda aka tattauna tare da su da kansa ga abin da yake faɗa nan. Bari mu ɗan yi abin nan filayin ɗin maganarsa. Ƙungiya da ƙungiyanci yake faɗa, wanda yake cewa wai manzon Allah shi ma ɗan ƙungiya ne. Allah ya sawaki. Wai manzon wanda yake cewa manzon wanda yake cewa duk annabawa su ma ƴan ƙungiya ne. Annabawa su ma ƴan ƙungiya ne. Saboda an taɓa ƙungiyarsa. Saboda haka duka annabawa mai da su ƴan ƙungiya. To ya ce ƙungiyanci ne ba sa yi, amma bari ka ji ƙaulinsa a nan wajen, bari ka ji furucinsa.
Har mu ya ishe mu, amma a nan wajen bayan da muka iya mun zo mun haɗu shi da Idris ka san ya ishi kowa.
Ba su kaɗai ba, mu din ya ishe mu. Har mu ya ishe mu. Amma a nan wajen bai da muka iya. Mun zo mun haɗu ne a aƙida. Amma mu kanmu matsala gare mu da shi. Kuma wallahi dattijan takan shi ne kawai ta sa muke ƙyale shi. Kaga ko yanzu ko a yau an ce ma abu da bai sai da ya zo ya taɓo mu. Saboda yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa Shi yasa muke ta
Kaji? In an ce za a taɓa Izala, to su ba su son ka. In an ce za a taɓa Izala, ba su son ka. Ku saurara ku ji.
Ba mu san ka ba.
Bari ku ji.
Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa ba yadda za mu yi, shi yasa muke ta
Yawa, in ka ce za ka taɓa Izala, su fa ba sa son ka. Shi me wannan? Wannan ba kungiyanci ba ne? Bari ku sake ji.
Yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa ba yadda za mu yi, shi yasa muke ta abin da ɗan ganin girman shi ne da ga shekaru ga kuma aƙida.
Yawa, bai yi inkari akan shekarunsa da aƙidarsa ba, amma cewa yake in kuka ce fa za ku taɓa Izala, su fa ba su son ka. In dai da ka taɓa Izala, ba su son ka. Shi kuma wannan menene? Shin Izala a cikinta ita aƙida ce da har da ka tabbatar mata da alwala wal bara'u? Wanda baya son ta kace baka son shi. In an yi magana kuma ku ce ba kwa kungiyanci. Ta yaya za a samu ƙungiya ba a samu kungiyanci ba? Eh, ku sake ji.
Saboda yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa ba yadda za mu yi, shi yasa muke ta abin da ɗan ganin girman shi ne da ga shekaru ga kuma aƙida. Amma kuma taɓa Izala da yake na mata shari shi ma yayi yawa. Wani lokaci za mu samu dama shi kuma irin
Kaji me laifin malam a wajensu? Malam na da aƙida, ba inkari akan aƙidarsa, ba inkari akan shekarunsa kafin ya rasu. Me laifinsa a wajensu shine ya taba Izala, su kuma in ka ce da ka taba Izala ba su son ka. Kuma ya zo yana cewa ba sa kungiyanci. Kaji kenan. Da Allah mu dan sake maimaitawa mu ji.
Saboda yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa ba yadda za mu yi, shi yasa
Yawa, in aƙida ta hada babu yadda za su yi, amma dai ka san ba sa son ka. Aha, ci gaba.
Wannan dan ganin girman shi ne da ga shekaru ga kuma aƙida. Amma kuma taɓa Izala da yake na mata shari shi ma yayi yawa. Wani lokaci za mu samu dama shi kuma
Kaji. Yawa, saboda haka in ka taba Izala ba su son ka, ba su ƙaunar ka, amma aqida ya hada ba inda suka iya. Shi fa yake faɗa da bakinsa. Gashi nan.
Kuma wallahi dattijan takan shi ne kawai ta sa muke ƙyale shi. Kaga ko yanzu ko a yau an ce ma abu da bai sai da ya zo ya taɓo mu. Saboda yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba. Amma aƙida ta haɗa ba yadda za mu yi, shi yasa muke ta abin da ɗan ganin girman shi ne da ga shekaru ga kuma aƙida. Amma kuma taɓa Izala da yake na mata shari shi ma yayi yawa.
Yawa, saboda haka su dan kana da aqida na Ahlus Sunna ko wane ne, amma in da ka taba Izala to ba su son ka. Wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha, wa ma shahidna illa bima alimna, wa ma shahidna illa bima alimna, wa shahida shahidun min ahliha. Mu kuma wa ma shahidna illa bima alimna. Wannan kenan. Saboda haka shi yanzu ba wai in kace kana kyaban musulunci shine bai son ka ba, a in kace da ka taba Izala ba su son ka. Yawa, bari ku sake ji.
Dama shi kuma irin wannan abun sai a warware na shi. Yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba.
Yawa, saboda haka su in kace da ka taba Izala ba su son ka. In kace da ka taba Izala ba su son ka.
Shi yasa muke ta abin da dan ganin girman shi dai da ga shekaru ga kuma aƙida. Amma kuma taɓa Izala da yake na mata shari shi ma yayi yawa. Wani lokaci
Kaji. Saboda in kana taba Izala kana magana kan kungiyanci, to shari kake mata, da haka ba su son ka. Kai da Allah mu dan ƙara ji kaɗan. Wa shahida shahidun min ahliha.
Kaga ko yanzu ko a yau an ce
Afwan.
Ma abu da sai da ya zo ya taɓo mu, saboda yana aibata Izala sosai. Ko kuma in ka ce za ka taɓa Izala ba, ba mu san ka ba.
Yawa, aha.
Hada ba yadda za mu yi, shi yasa muke ta abin da dan ganin girman shi dai.
Amma aqida ta hada babu yadda za su yi. So saboda haka mu ma ba su son mu ne saboda mun ce a daina kungiyanci. In mun taba Izala, saboda haka ba su son mu. Haka ka taba musulunci ba shine matsalar su ba. A'a, menene? Ka taba Izala, ka taba Izala. Allah ya shiryar da mu. Ta yaya za a samu ƙungiya ba a samu kungiyanci ba?
Wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha, gashi nan, wa shahida shahidun min ahliha. Mu kuma wa ma shahidna illa bima alimna, wa ma shahidna illa bima alimna, gashi nan da bakinsa ya faɗa, shi aka turo akan ya kare ta, yana kare kungiyancin kuma na tabbatarwa da bakinsa akan cewa in ka taba Izala ba su son ka. A gyara, a gyara kawai, wannan shine gaskiyar magana. A gyara inda kurakurai suke, a gyara. Ƙungiya ba ta da asali a shari'ar musulunci. Yawa, ba ka da inda za ka yi ka bata kariya kawai malam. Yawa, Allah ya samu wange lafiya. Wannan kenan. To saboda haka wannan kenan. Gaba na kusa da ƙarshe da zan yi magana a kansa shine batu na cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawan Allah gaba ɗayansu ƙungiya suka yi. A ji tsoron Allah. Annabawan Allah ba ƙungiya suka yi ba. Ba wani annabi da ya ƙungiya, babu shi. In kuma akwai, to a kawo sunan ƙungiyar da yi. Wata ƙungiya yi? Wata ƙungiya ya yi? Wata ƙungiya yi? Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da shi da Annabi Yusuf da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mu fara da shi, baban kusan wanda ake kira suna baban annabawa, Khalilullah. Allah Maɗaukakin sarki me faɗa? Inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu. Wanda suka fi cancanta da Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi da waɗanda suka yi imani. To menene addinin Annabi Ibrahim? Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Su musulmai ne, su musulmai ne. Yawa, shi yasa a can suratu Yusuf da Allah madaukakin sarki tashi magana, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wilil ahadith wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Annabi Yaqub, Annabi Ishaq da sauransu, dukkaninsu wa'annan menene? Musulmai ne su gaba ɗayan su. Allah da ya tattaro maganan annabawa sai ya ce huwa sammakumul muslimina. Allah ya muku suna da suna musulmai. Akan mu al'umma ce ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah bai ce fala tamutunna illa wa antum dariqiyun ba, fala tamutunna illa wa antum izaliyun ba, fala tamutunna illa wa antum dutsan tashawiyun ba, la la la, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu musulmai ne, mu musulmai ne. Saboda haka ba wani magana da zaka makale da shi ka ce annabawa sun yi wani addini wanda ba musulunci ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake gaya masa, yake faɗa inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. So imani da Allah shi shi kadai na musuluncin nan shine. So saboda haka annabawan Allah dukkaninsu addinin musulunci suka yi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Annabawa musulunci suka yi, ba wani annabi wanda ya wata ƙungiya, babu shi, kuma ba ɗan kungiyan kowa ba ne. Manzon Allah ya faɗi wannan, manzon Allah ya faɗi wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce al-anbiya'u ikhwa, annabawa ƴan uwan juna ne, li'alatin, waɗanda suke iyayensu maza mabambanta juna, li'alatin ƴan uwan juna ne, amma iyayensu wato ainihin shari'ar su kai Mahaifansu guda ne. Sai ce amma ummahatuhum shatta, mahaifiyarsu ta sha bamban. Abinda manzo Allah yake nufi cewa shari'arsu ta sha bamban, amma dukkaninsu suna nan ne mene? Suna nan ne akan ƴan uwan juna ne. Sai manzon Allah ya ce wa dinuhum wahid, addinin su guda ne, addinin su guda ne. Saboda haka addinin su Allah, manzon Allah ya faɗa, addinin su ya ce guda ne. Manzon Allah bai ce firqatuhum wahid ba, ko bai ce wali kullin minhum firqatuhu ba. Amma shari'ar su li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ko shari'ar shi ma za mai da shi ƙungiya ne yau. So saboda haka a ji tsoron Allah, annabawa ba 'yan ƙungiya ba ne. Mutum ya ji tsoron Allah kawai, annabawa ba 'yan ƙungiya ba ne ba. Saboda haka annabawa ba 'yan ƙungiya ba ne, kuma duk wanda ya ce annabawan Allah 'yan ƙungiya ne, to ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ji tsoron haduwansa da Allah. Saboda haka manzon Allah ya ce al-anbiya'u ikhwatun li'alat ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Annabawa 'yan uwan juna ne, addinin su guda ne, addinin su guda ne. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Zo kana ce annabawa 'yan ƙungiya ne, 'yan kungiyan wa? Kungiyan wa suka yi? Suka yi kungiyan wa? Suka yi kungiyan wa? Kowane annabi da ya zo musulmi ne shi. Kowane annabi musulmi ne. Kowane annabi musulmi ne, kuma sunansa kenan, abin da ake kakaba masa ake kiransa da shi kenan musulmi. Idan manhajin shari'arsa ta zo, to sai a iya jingina shi zuwa ga wannan manhajin. Amma ba kai da ka jingina ba, shi zai faɗa matafiyarsa. Shari'ar Annabi Musa tana ɗauke da zabura, tana ɗauke da wato ainihin attaura. Na annabi Dawud tana ɗauke da zabura, na annabi Isa tana ɗauke da injila, na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke da alqur'ani mai girma. To annabi Muhammad ya mana magana akan tafarkin da yake so mu kasance akai. Mu musulmai ne, amma wani tafarki manzon Allah yake so mu yi? Sai manzon Allah bai kira abin da suna khairul firqati firqati ba, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce alaikum bi firqati wa firqati al-khulafa'ir rashidin ba, a'a. Manzon Allah ya ce sunan mu musulmai. Shi yasa idan ya tashi magana sai ya ce haqqul muslimi alal muslimi sitta, al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Duk manzon Allah yana magana yana kan ku musulmai ne, ku musulmai ne, iya sunan ku kenan. Manzon Allah sai ya ce al muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharadar su. Ko ya ce mana muminai, al mu'minu al qawiyyu ahabbu ila Allah min al mu'min ad da'if, ajaban li amri al mu'min. Duk manzon Allah na magana ne akan mene? Akan mumini. La yakunu al mu'minu imma, wata ran ya ce musulmi, wani lokaci ya ce mu'mini. Sunayenmu kenan. To da ya tashi zai mana magana akan tafarkin da za mu tafi, sai bai ce firka ba, bai ce kungiyarsa ba. Sai ka zo ka masa ƙarya ka ce ƙungiyar manzon Allah. Za ka je ka yi bayani gaban Allah. Manzon Allah ba shi da ƙungiya, amma ya gwada maka tafarkin da zaka tafi akai. Me sunan tafarkin? Sunna. Sunanka na amma in ana magana akan me? In ana magana akan kafirai da musulmai, sunanka musulmi. Idan aka shigo cikin musulunci aka samu inhirafatul aqida, wasu sun yi can wasu sun yi nan, sunanka wa? Sunanka sunni. Haka manzon Allah ya kira ka. Saboda wannan ingantaccen hadisi ne. Manzon Allah ya ce man ya ishminkum, a zamanin sa zallan musuluncin ake faɗa, ba a cewa sunna. Me dalili? Saboda a lokacin ai musuluncin zalla ne, tafiya bata tafi ba, aka fara samun inhirafat ba. A'a, dama ya ce ai man ya ishminkum, sai wanda ya tsawon kwana zai ga inhirafin. To idan ya ga inhirafin, kowa zai ce shi musulmi ne. To ga yadda kuke, ku sunna ne naku. Shi ne fa ma'anar magana. Saboda haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya ishminkum, wanda yayi tsawon rai daga cikin ku, fa sai ikhtilafan kathira, zai ga saɓani da yawa. Sai manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati. A lokacin dan Kadiriya zai ce musulmi ne shi, dan Tijjaniya zai ce musulmi ne shi, dan Shi'a zai ce musulmi ne shi, dan Naƙashibandiya zai ce musulmi ne shi, dan Kala Kato zai ce musulmi ne shi, kowa zai yi ƙarya ce musulmi ne shi. To ku yaya za ku ce wanda kuke kan tafarkin da nake kai? Sai manzon Allah a hadisinsa sai ya ce fa alaikum bi sunnati, sai ce ku yi riko da sunnata, Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnan wato ainihin khalifai na Abubakar, Umar, Usman, Ali. Manzo Allah bai ce fa alaikum bi firqati ba, a'a, sai ce fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ku yi riko da sunnan sahabbai na masu shiryarwa Abubakar, Umar, Usman, Ali. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma a wani hadisin da ya zo sai ya ce idan aka samu saɓani da yawa kowace firka tana wuta. Sai aka tambaya to wace firka ce da ta sai ce humul jama'a, su ne jama'a. Saboda haka sai aka samu Ahlus sunna wal jama'a, sahabban Annabi Muhammad tun daga kansu. Bayan lokacin da bid'o'i suka fara bayyana, to a lokacin a shekara ta 37 a lokacin aka fara ɗauko wannan magana da manzo Allah ya faɗa fa alaikum bi sunnati da kuma maganar sana aljama'a, sai aka haɗa aka ce su ne Ahlus sunna wal jama'a, ma ba ƙungiya ba ne, kamar yadda ahlud dusur suke, kamar yadda Ahlus siffa suke, kamar yadda wafad suke zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya ce annabawa 'yan ƙungiya ne ya tuba, ya yi ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad ba ɗan ƙungiya ba ne, Annabi Muhammad musulmi ne, kuma annabin Allah ne, annabin Allah ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu sani akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai mana tsiye, kowa zai yi bayani, kowa zai yi bayani. Saboda haka izala ƙungiya ce, amma Ahlus sunna wal jama'a salafiyuna ba ƙungiya bace, ba ƴan ƙungiya ba ne ba. A'a, tafarki ne kawai na bi da kwatance. Kamar yadda Dutsen Tanshi wajen zaman ɗalibai ne, anguwa ne, ɗalibai ne suke zama a karantar da su kawai, tafarkin kawai da suke bi na malamin suna karantar da su. Ya ce kar a yi ƙungiya, yana karantar da sunna shine kawai, amma bai kaka ba wa kansa wannan sunan ba. Kamar yadda ahlud dusuri ba a musu suna aka ce ƴan ƙungiya ba ne su, da tare cewa manzo Allah ne faɗa, amma su ba ƴan ƙungiya ba ne. Ahlus siffa gashi ana gaya musu, amma kuma ba ƴan ƙungiya ba ne ba. To haka Dutsen Tanshi ba ƙungiya bace ba, amma anguwa ce da ake jingina zuwa ga masallaci, shine kawai, shine. Saboda haka wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, idan kuka tashi za ku yi magana ku yi adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gaba na ƙarshe da zan yi magana akan sa shine batun organization da foundation. What is the meaning of organization and foundation? Akwai rubutu da Dr. Mike Clinton ya yi dangane da organization. Me organization? Kamar yadda ƙungiyar Izala take. Ƙungiyar Izala, a bisa abin da na tsaya a kansa na research dangane da lokacin da aka yi mata wato ainihin registration a ƙarƙashin constitution na Nigeria, an mata rijista ne tare da CAN. CAN ƙungiya ne na Kristoti, shi yasa CAN ɗin nan C na farko kaga Christian kenan. Sannan kuma a lokacin aka yi wa ƙungiyar me? Ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ilman da cewa ita Najeriya abin da ta sani kawai shine da ya kamata a samu mene? Muslim Organization for Nigeria. To amma sai aka ci shigar ƙarƙashin me? Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kaga sai aka cire kalmar me? Muslim din gaba ɗaya, aka shigar ƙarƙashin wata ƙungiya da ake so ta kawar da biɗa ta tabbatar da sunna. An yi ne da kyakkyawan niyya, an yi ne domin a samu dama a lokacin na rashin ƙarfi da ba'a da shi domin a kafa me? Domin a kafa gaskiya da gaskiya. To the meaning of organization, in fact, na abin da ya kamata mu gane shine, Dr. Mike yana faɗa, ya ce organization, idan kana da abin da ɗinka kai googling yanzu haka, ka hau kan Google, matambayi bai bata, ka bincika, ka shiga ka bincika the meaning of organization. What is the meaning of organization and what is the meaning of foundation? Kowanne za mu yi bayani a kansa, sai mu ji ta ina za mu zamo foundation, ta hanyar da za a jingina mu daidai muke matsayinmu da mene da ƙungiyar Izala.
Ƙungiyar Izala da ita organization ce. To shi Mike Clinton yana faɗa, yana cewa organization, ya ce an organization is a grouping of people, assets, materials and knowledge that are coordinate to meet. Ya ce abinda ake nufi da suna organization wani taro ne na dandazon wasu mutane waɗanda suke haɗuwa ko dai akan abin da ya shafi koyarwa ko sayar da wasu abubuwa na materials ko su yi coordinating ɗin ta hanyar da da a yi da su samu joyin da haɗuwa da wasu for serve and purpose, domin tserato wasu ko kuma wani abu wanda ya shafi irin wannan. To idan ka koma gaba ɗaya ƙarƙashin wannan ta'arifin nashi, definition ɗin nashi, me ake so a gwada? Ya ce duk abin da yake ƙarƙashin definition na idan ka tattaro na organization, ya ce they need to control something that are bigger and more complex that any one individual. Ya ce me ake nufi? Ƙarƙashin in aka ce organization, ana so ne to control something, a yi controlling ɗin wani abu wanda wannan abun babban al'amari ne wanda yake kawo conflict a tsakanin mutane, abun na gwara kan mutane, sai a haɗa organization na wani abu wanda idan aka zo mutane suka haɗu akan wannan abun za su iya magance shi. Wannan shine definition ɗinsa na bayanin da ya yi. To organization idan aka zo, organization ba ta zama organization sai ya zama na an samu wanda zai organizing ɗinta. Ya ce a ƙarƙashin haka yana iya yiwuwa ya kasance ƙarƙashin ko kamfani ne ko ƙarƙashin wasu group na mutane da suke so su kawo wani canji a environment ko suke so su gyara character na mutane ko wani abu makamancin haka. To wannan abun shine abin da ake nufi da suna organization, kuma a kanta aka yi rijista wa ƙungiyar Izala. Saboda haka ƙungiyar Izala fa ya kamata ka sani ba fa hidima ne na addini zalla ba, a'a, ƙungiya ce da aka mata rijista daidai da kamfanoni a Najeriya. Saboda haka suna da damar su je su yi kasuwanci a bisa constitution na Najeriya ƙarƙashin tsari. Yawa. Saboda haka organization da ake magana a kai ƙarƙashin tsarin da ƙungiyar Izala take tafiya a kansa, organization ne wanda su suka yi founding, su suka yi organizing ɗin abunsu. Akwai chairman, akwai sakatare, akwai mukamai daban-daban, akwai accountant, akwai treasury, akwai tafiya a je a yi sourcing ɗin kuɗi da sunan organization ɗin a zo, domin akwai gidauniya, akwai kaza kaza, akwai taro da ake a tara mutane a yi wane ne a yi me. Wannan shine abin da ake nufi da suna organization. Kuma wannan tsarin a ƙarƙashinsa Izalatul Bid'a take tafiya. To wannan abun shin za a kira shi da suna jama'a ko a kira shi da suna firka? Duka zai iya hawa. Za a iya ce musu jama'a, za a iya ce musu firqatu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kamar da za a iya ce musu mene? Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kaji kenan. Tsarin ku haka yake, ku da wanda ya rijista kuna da kaza kaza, kuna da tsare-tsare, kuna da hanya na source ɗin samun kuɗin ku, kuna iya tafiya wajen 'yan siyasa a samo kuɗin a zo a yi aiki wa addini da shi, ko kuma a yi wani abu wanda yake na daban. To wannan abun shin akwai shi a Dutsen Tanshi? Shine tambayin da ya kamata ka yi wa kanka. Shine zan zo in yi bayani akan me idan muka zo bayani akan foundation. To wannan kenan a takaici. To sai mu zo batu akan foundation. Menene foundation? Ma'anan foundation, kamar yadda suka yi bayani, suka ce foundation wani abu ne wanda that which founded, established by endowment or endowed institution or charity. Suka ce wani abu ne wanda ake yin founding ɗinsa, Ko a yi establishing ɗinsa, a haɗa shi, abin nufi a haɗa wasu mutane wanda da su haɗu a kan wani abu domin gyaran ɗabi'a na mutane, ko kuma sanya ma mutane hankik na mutane akan wani abu na aikin alkhairi wanda ba sa yin sa, ko kuma mutanen sun gaza akan wani abu, sai a zo sai kai founding ɗin abun ta hanyar da kai da ka dinga taimaka musu. Shi yasa ake kiran wato ainihin foundation na building, saboda sai ya kafu tukunna, ya tsayu da kafansa kafin ya miƙe, a kansa kuma za a ɗaura komi. So saboda haka suke cewa or basis for social bodies or intellectual discipline, ko kuma a samu wato ainihin abu ne wanda yake kawo tsari a wato ainihin rayuwar mutane a cikin a inda suke rayuwa, wanda zai haɗa bodies ɗin jama'a da yawa. Wani zai iya kawo wani abinsa, wani ma ya kawo wani abinsa domin ci gaba akan wani abu ko kuma daƙile wata matsala. So wannan foundation ɗin sai an samu founder a kanta, waye founding ɗin abin. So idan kana so ka fahimci abin kenan, sai ka fara tambayan kanka, shin lokacin da aka ce Dutsen Tanshi Majlis Foundation, waye wanda ya founding ɗin abin? Shin Dr. Idris Abdulaziz ne ya yi founding ɗin abin? Ko kuwa wani ne daga cikin ɗalibai ya yi founding ɗin abin? Na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, wallahi ni ban taɓa sanin ana gaya wa Dutsen Tanshi, Dutsen Tanshi ana ce mata Dutsen Tanshi Foundation ba. Wallahi sai da aka fara yawo da takardar nan na gani a jiki tukunna. Wallahi ni ban san ana ce wa Dutsen Tanshi Foundation ba sai a cikin satin nan. Ta yaya idan ita foundation ne, muna ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda muke karantarwa a wajen, shekara na 7 ina karantarwa a NCE wajen malam yawa. Saboda haka yaya aka yi idan ita foundation ne, ina karantarwa a cikin makarantansa, ina mu'amala da wajen, na kasa sani a cikin shekara 7? Duk wani ɗan ƙungiyar Izala ya isa ya ce bai san ƙungiyar Izala organization ba ne ba. Har na zo na fara karantar wanda mutane suka san idanuna, har na hau kan mimbarin ina karantarwa kuma ban san foundation ba ne ba. Idan foundation din ne ita, saboda ba shine hadafin ba, ba shi ba ne ba. Abin da ya zo min na abin da na sani shine wannan maganan foundation magana ne wanda ɗaya daga cikin ɗalibai ne ma ya sa ta yayi, ba malam ba ne ba. Shine dan dakan nan dan tsaya tukunna, barin gama abin nan, na yi kusan gamawa. Saboda haka wannan magana na foundation ba fa malam ne ya sa mata ba, kuma shine wanda yake jagora a wajen karantarwa da sauransu. Ta yaya za a yi yadda Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, ya kai ya kawo, aka hau aka sauka, aka yi ƙoƙari da shawarwarin Sheikh Mahmud Gumi aka kafa ƙungiyar Izala, a ce Sheikh Sama'ila Idris bai san sunan ƙungiyar ba, cewa ana jingina mata wani abu ba, ko a ce an je an yi wani abu ba tare da shi ya san komi akai ko kuma yana yin wani abu ba? To kusan abin da yake tafiya kenan a mene, a Dutsen Tanshi. Idan za a inda su nemi taimakon su, wallahi tallahi wasu lokuta malama bai sani ba, ruwansa. Idan yana da kuɗi yakan tashi abinsa ne kawai, yakan sayi janareto wa masallacinsa, ya yi gyara a masallacinsa, kai wani lokaci gyaran da kansa ma yake tashi yi, bai da problem akan wannan. To sai ka zo ka ce ƙungiya ce. Idan ƙungiya ne, ina takaddan da aka mata rijista a gwamnatance da shi da sunan cewa ita ƙungiya ce? A'a, majalisi ne na karanta da ɗalibai kawai. Abin da na sani shine ɗaya daga cikin ɗalibai da ake kiransa da suna Ɗayyabu shine kusan wanda ya founding ɗin wannan abu. Amma ni ban san ma Dutsen Tanshi Foundation ba ce ita, ban sani ba. Kuma ta yaya za a yi a ce ina karantarwa a cikin ta idan ƙungiyar ce kuma ban santa ba? Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wannan kenan. In za ku yi magana ku yi adalci, in za ku kare ƙungiyar ku, ku kare ƙungiyar ku, amma ku guji sharri, ku guji kakaba ma mutum abin da bai kakaba wa kansa shi ba, kuma ya fito ya barranta da abin. Malam tunna raye ya barranta da wannan.
Ya ce shi ba ƙungiya yake yi ba, ya ce shi ba dan ƙungiya ba ne, bai kira kansa da suna dan ƙungiya ba, bai ce wa sunan masallacinsa ƙungiyar Dutsen Tanshi ba, bai kira ba. Amma ku kuke cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa. Shi yasa muke gaya muku, ku ba kage muka muku ba, amma ku kage kuke mana. Ku ba shari muka muku ba, amma ku shari kuke mana. Mun ce ba ma so, ku kuma ku ce ba kwa so ba. Kun ce ku 'yan ƙungiyar Izala ne, mu mun ce mu ba ma son ƙungiyar Dutsen Tanshi, amma kuna gaya mana, kuna gaya mana a matsayin mu na musulmai 'yan uwanku, kuna gaya mana abin da ba ma so, kuna jingina mana abin da mun tunkuɗe shi. Yawa. So za mu je gaban Allah, wa'annan bayanai duka kowa zai yi su a gaban Allah. Yawa. Abin da na sani shine takarda na letterheading da yake yawo, bisa abin da ni na san shi, ni ba taɓa maganin foundation a kansa ba sai a wannan karon. Abin da na sani shine duk wata matsala idan ta taso, malam al'amuransa shi yake gabatar da kominsa na da'awansa. Ɗalibai suka ga cewa bai cancanta a ce malam komi za a dinga barinsa shi yake yi ba, amma yana da makarantansa, yana da ƙungiya, yana da wato ainihin wata group na security da ya buɗe, sunanta Garu Security Group. Idan wata matsala ta taso wata ta shafi tsaro, a cikin wajen ake gabatarwa. Idan wata matsala ta taso na majalisi wanda ya shafi matsaloli ko na kuɗi, zai iya eba cikin kuɗinsa na jikinsa ya gudanar da al'amarinsa. Yana noma, yana da makaranta na NCE, yana da asibiti da kuɗinsa. Sunan asibitin nan Dutsen Tanshi Majalis ne Foundation? A'a, sunanta Assalam Hospital. Sunan makarantansa Dutsen Tanshi Majalis ne Foundation? A'a. Ko tana ƙarƙashin Dutsen Tanshi Majalis Foundation ne? La, ko ɗaya. Sunan makarantansa College Dutsen Tanshi College of Education, Bauchi. So saboda haka abin da na sani shine idan al'amura suka taso, malam yakan tashi ya kashe matsalolinsa da kansa. Wasu abubuwan ma idan suka taso, sai dai kai ka gani kai, ba zai taba ce maka zo kai kaza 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 ba. A'a, sai dai kai kai dan kanka. In lamari ne na kuɗi ya taso, sai dai su ɗaliban su gani a tsakaninsu ya kamata mu yi kaza. Ni dai ban sani ba, ban san wani lokaci da ni dai na gani da idanuna da malam ya ce ku haɗu ku haɗa mun kuɗi kaza ba. Ni dai ban taɓa gani ba da sunan Dutsen Tanshi Majalis, ne ban taɓa gani ba. Yawa, sai dai kwaɗaitar da ku ku yi aikin alkhairi. Ina da shi, sai dai fara in kun gani ku yi dan kanku. Yawa. To da wannan kake kira suna ƙungiya? Da wannan kake kira suna mene abin nan? Kuma ka ɗauki fitinan da sharrin ka kakaba ma wanda ya rasu akan haka. To za ka je gaban Allah kuma za ka yi bayani ragas, za ka yi bayani sosai. Yawa, za ka yi bayani, za ka yi bayani. Saboda haka abin da aka san ahlus sunna shine baya ƙarya, ahlus sunna baya zalunci, ahlus sunna baya ɗeban sharri ya kakaba maka domin ya wanke kansa. Bari sake maimaita muku maganan Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin wannan littafin akan maganan sa sunan nan, tunda mun ji ba jin wa'azi kuke yi ba, sai an ta maimaita muku. Yawa, Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin wannan littafi na al-Fatawa al-Hamawiyya, Fatawa al-Hamawiyya al-Kubra, ga inda ya bayani a cikin wannan littafi Fatawa al-Hamawiyya al-Kubra a shafi na 458, Ibn Taymiyyah ke cewa man haka anin nasi, duk wanda ya hakaito daga wajen mutane al-maqalat, maganganunsu, wa sammahu, da ya hikaito maganganunsu sai ya sa musu suna al-asma al-makzuba, suna wanda yake na ƙarya, bina'an ala aqidati, wanda ya gina akan aqidarsa na shi dan ƙungiya ne. To ku ko ba kwa ƙungiya, yanzu kun zamo 'yan ƙungiya. Allati hum mukhalifuna laha, wanda su allati hum mukhalifuna lahu, wanda su sun saba ma wannan abun. Fa huwa wa rabbuhu, to shi da ubangijinsa. Kai da ubangijinka, kai da ubangijinka. Mun ce ma mu ba 'yan ƙungiya ba ne, mun faɗa maka, mun sake faɗa maka, mun ce ka daina gaya mana wannan sunan, mun ce Allah ya tsine wa ƙungiyar in ma akwai ta, amma kana ta gaya mana saboda kana gini ne akan aƙidarka. Wallahi min wara'ihi bil mirsad. Ya kamata ka sani Allah madaukakin sarki na nan na jiranka a madakata. Kuma ka sani wala yahiqul makru sayyu illa bi ahlihi. Mummunan hali, bakin hali, mummunan nufi baya samuwa sai wa ma'abota shi. Duk wanda ya aikata mummuna, to mummuna na ta same shi.
Mummunan da ta same shi. Saboda haka mun muku gargaɗi, mun gaya muku, mun muku gargaɗi, mun gaya muku, mun gaya muku, mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ku daina gaya mana wannan suna, mun barranta da wannan sunan, ba ma so, mun hana, mun hana, kun ƙi, to za mu je gaban Allah. Za mu je gaban Allah da mu da ku. Duk wanda ya gaya mana, Allah ya shiga tsakaninmu da shi ranar tashin alkiyama, kuma za mu nemi hakkinmu a wajenka. Mu ba 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ba ne. Yadda kuke kafafa da ku 'yan ƙungiyar Izala ne. Mu ba 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ba ne ba. Ba ma ƙungiya. Mun tsani ƙungiya. Mun tsani ƙungiya. Mun tsane ta. Ba ma santa. Ƙungiya dai a cikin maganganunmu mun tsane ta. Mun tsani a ce mana ɗan ƙungiyar Dutsen Tanshi, ba ma so. Mun gaya muku, mun faɗa, mun faɗa, ba ku fasa gaya mana ba, to za mu je gaban Allah. Za mu je gaban Allah kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Za mu je gaban Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai mana hisabi mu da ku. Yawa, ku ci gaba da ɗaukan hakkokinmu, za mu je gaban Allah. Duk wanda ya gaya mana ya ce ‘yan ƙungiyar Dutsen Tanshi ne, ba mu yafe masa ba. Za mu tsaya gaban Allah da mu da shi. Za mu tsaya gaban Allah mu da kai. Wannan kenan. Ku ji karatun jahilai, ku ji. Ibn Taymiyyah ya ce wa man haka anin nasi, duk wanda ya hakaito daga wajen mutane almaqalat, bisa maganganunsu, wa sammahum bi hazil asma, ya koma yana kiransu da wasu sunaye almakzuba, wanda suke na ƙarya, sun gaya masa ba sa so, ala aqi bina'an ala aqidatihi, yayi ginin ne akan aqidarsa, shi dan ƙungiya ne, to nan haka kowa ma dan ƙungiya ne, allati hum mukhalifuna lahu, wanda su sun saba ma wannan suna, to ka sani fa huwa wa rabbuhu, shi da ubangijinsa, wallahi min wara'ihi bil mirsad, zai samu Allah a madakata. Allah na nan jiranka. Ka ci gaba da gaya mana ƴan ƙungiyar Dutsen Tanshi ka gani, za mu tsaya gaba ga Allah, ga mu ga ka. Na rantse da Allah, in kowa zai yafe maka bayan na ma nasiha, wallahi ni ba zan yafe ma ba, saboda ni ba dan ƙungiya ba ne ba. Ba na ƙungiya, ba na ƙungiya, ba na ƙungiya, yawa, ba na ƙungiya, yawa. Saboda haka idan duk duniya da su yafe maka, ya rage hakki na kadai a kanka, na rantse da Allah sai na nemi hakki na a wajen Allah, a wajenka. Yawa, ni musulmi ne, tafarki na tafarkin da manzo Allah ya faɗa, Ahlus sunna, da kaulin sa alaikum bi sunnati. Yawa, saboda haka ya rage naku, ku je ku yi ta faɗa, amma dai ga hujja mun tsayar muku. Yawa, ga hujja mun tsayar muku, maganganun magabata, ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda ya je ya je ya yi abin da ya kwanta a ransa. Kullu ya'malu ala shakilatihi wa rabbuka a'lamu biman huwa hada sabila. Yawa, ya rage naka, amma ka sani za mu tsaya gaban Allah. Kuma ni ka kira ni da dan ƙungiya, ka sani cewa wallahi tallahi ba zan yafe ma ba, tunda na ma nasiha, na tsayar ma da hujja, na tsayar ma da hujja, na karanta ma a littafi, na kuma gaya maka bana so. Kake ce mun dan kungiyan kaza, na gaya ma bana so. Yawa, a Dutsen Tanshi babu ƙungiya, in akwai kungiyan Allah ya tsine mata albarka. A Dutsen Tanshi babu ƙungiya, in akwai kungiyan Allah ya la'ane ta. Yawa, saboda haka a wanke zuciya a karɓi gaskiya, wannan shine kawai gaskiyar magana. A wanke zuciya a karɓi gaskiya, a wanke zuciya a karɓi gaskiya, a wanke zuciya a karɓi gaskiya. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine insha Allahu ta'ala bayanai waɗanda nace in Allah ya yarda zan wato ainihin yi bayani akan su. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da na faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Idan akwai kurakurai, Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Abin da muke nufata shine wa ma tawfiki illa billah. Duk abin da muke fuskanta, me muke fuskanta, gaskiya ake nema. Saboda haka li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Wanda zai rayu ya rayu akan hujja, wanda zai halaka ya je ya halaka akan hujjansa, ya rage nashi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.